الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke bakin ƙofar gidan Malam Muhammad Khadir, domin ɗora darasi a cikin wani littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Litinin rana ta Lahadi. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 6 ga wannan wata mai albarka, wata na harko na musulunci, Shaharullahil Muharram, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Mun shiga sabuwar shekara. Kamar yadda mun kai addu'a, za mu sake maimaitawa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin da ke cikin wannan shekara Allah ka sadar da shi gare mu. Sharri da bala'i wanda Allah ke kawar da bayunsa a cikin wannan shekara, Allah ya kawar da wannan gare mu. Muna roƙon Allah, waccan shekarar ta gabata, alkhairan da mun ka aikata ciki Allah ka karɓa muna, kurakuran da mun ka aikata a ciki Allah kuma ka gafarta muna. Kakin mu shiga karatu, kar ku manta, 9 ga wannan wata akwai azumi na Tasu'a, haka 10 gare shi akwai azumi na Ashura, wanda wannan azumi azumi ne mai tarihi, wanda tun gabanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi ya kasance yana azumta wannan azumi. Zawa ta Madina ya tarar da Yahudawa na Madina suna azumtarsa, har ya tambayi su don me suke a wannan azumi. Sun kace suna tuna wannan rana ne, ranar da Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'aunu da mutanensa. Shi yasa suke yi wannan azumi domin tunawa da wannan rana. Sai Annabi ya ce ai mu mun kai cancanta ga Annabi Musa hiye da su. Sai Annabi ma har yayi alwashi, Annabi ya ce har idan wata shekara ta huskanto, domin mu saba ma Yahudu, Annabi ya ce za mu azumci 9 ga wannan wata da kuma 10 ga wannan wata. Kuma azumi yana da falala a cikin wannan wata, ba sai Tasu'a da Ashura ba. Annabi ya bayyana na falala azumi a cikin wannan wata. Yana daga cikin watannin da manzon rahama ya ce azumi a cikinsa ya yi soyuwa ga Allah ya da sauran watanni, ma'ana azumi a ciki yana da falala. Shi ko wannan azumi na Ashura, Annabi da kanshi ya ce abin ahtasibu ala Allah, ina sa rai tabbas ga Ubangiji ayyuka fira as-sanata allati qablahu. Duk wanda ya azumce shi, Annabi ya ce ina sa rai Allah zai karkare mai zunubai na shekara ta gabanin wannan, mana kenan shekara gara ta gabata. Duk wanda ya azumci wannan azumi, Annabi ya ce ina sa rai ga Ubangiji tabbas. A kun gani ko? Ina sa rai ƙwarai, in ji Annabi. In ahtasabu ala Allah, ina sa rai tabbas ga Ubangiji. To Annabi ya ce yana sa rai abin zai kasance. Mun gane, ba wai tammaha bace irin ta Bahaushe. Tammaha a kama binnan kamar la'alla ne. La'alla ya Allah ya ce la'alla, to ba wai la'alla bace irin ta Bahaushe, a tabbas ne. Mun gane ko? To shi wannan da Annabi ya ce ina sa rai, mana tabbas ne Allah zai gafarta mutum. To wanda ya daidai da nawa? 20 da 21 ga wata na shidda, miladiya Isa ɗan Maryam 2020 da nawa? 26. Na'am. To yau darasi ne na takwas. Alaysa kazalik? Yau darasi ne na takwas a cikin wannan littafi mai albarka, kuma za mu tashi farkon babi. Mala ya ce, babu mina shirki lubsil halqati wal khayɗi wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Babban magana, babban magana. Wannan babi, Mala ya ce mina shirki, yana daga cikin shirki, yana daga cikin shirki ga Ubangiji, lubsil halqati, a sayyawar munduwa. An ce halka, munduwa da dukkan wani abu mai kamar munduwa wanda za ka sayya da hannu. In gane, in ma da waya dai ka sa shi, to wannan halka. Amma da wace manufa za mu gani. Mun gane ko? To yana daga cikin shirka sayya wannan munduwa wadda ake yi, ko ta saƙa ce, ko dai ta gaci ce, ko ta mece ce. Amma idan manufar sayya ta da kai yi don saboda tunkuɗe wani bala'i ne da kuma magance wani rashin lahiya, za mu gani duka wannan shirka ne. Wal khayɗi, haka ɗaura zare ko sayya zare, ko ka ce rataye zare duka, ka ɗaura zare da wuya ko da hannu ko da ƙafa ko da gindi, saboda tunkuɗe wani binnan, wani sharri, wani kaza duka. Mala ya ce wa nahwihi ma, da waninsu. To wani lokaci ne sai ya su yake shirka? Lidaf'il bala'i, saboda tunkuɗewar bala'i. Bala'i gashi nan tare da kai ya tunkaro ka, sai ka sai ya kai mi ka tunkuɗe wannan. Rashin lahiya bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Talauci bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Tsoron yan fashi da makami bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Ya gani. To sai ya shi domin tunkuɗe wannan abinda Allah ke tunkuɗewa, sai ka saya domin shi wannan abu ya tunkuɗe maka wannan. To bala ce shirka ne. Aw daf'ihi, ko kuma tunkuɗe shi. Nan aw daf'ihi kamar irin abin da ake rigakafi, bari mu dama domin kar abin ya same mu. To ko abin yana nan, ko gashi nan ka gani domin ka tunkuɗe, ko kuma a'a, ka saya shi ne saboda rigakafi, shine aw daf'ihi, ko kuma tunkuɗe wannan, ma'ana rigakafi akan abin da za ka yi. To duka wannan yana cikin mi? Yana cikin shirka. Allah ya kare mu. Wa qaulullahi ta'ala, mala ya ce da kuma magana Allah maɗaukaki, wadda ita ma za ta karantar da kai mi wannan shirka ne. Allah ya ce, qul, ce da su, afara'aytum ma tad'una min dunillah, shin kun ga abin da kuke kira kuna bauta ma wanda ba Allah ba? In aradani Allahu bi durrin, har idan Allah ya nuface ni bi durrin, da wata cuta. Nan da an ce bi durrin, yana ɗaukar talauci, halin ƙaƙa nake yi, rashin lahiya, duk yana ɗaukar wannan. Shine dur, duk abin da ke cutar da bawa, duk abin da ke wahalar da bawa, duk abin da ke ɓata ran bawa. To Allah ya ce tambayi su abin da kuke kira wanda ba Allah ba, in Allah ya nuface ka da ɗaya daga cikin wannan addur, hal hunna kashifatu durrihi, shin su abin nan da ake kira suna iya tunkuɗe wannan cutar da Allah ya jarabe ka da ita, ko rashin lafiya da Allah ya jarabe ka da ita, ko talaucin da Allah ya jarabe ka da shi? Akwai wanda ya magance talauci? Akwai wanda ya magance ma damuwar rashin haihuwa? Akwai wanda ya magance ma damuwa ɓacin rai? Duk idan Allah ya jarabe bawa da ɗaya daga cikin abubuwan nan, ba mai iya tunkuɗe wannan, ba mai iya kuraye wannan sai Allah. Aw arada ni bi rahmatin, ko Allah ya nuface ni da rahama. Ya ce rahama kishiya addur kenan.
Arziki, samun aihuwa, samun aure, samun matsayi, samun ilimi, duk wani abu mai faranta da duk wani abu daga cikin rahama Ubangiji. Shine ce ko Allah ya nuface ni da wannan, hal hunna mumsikatu rahmatihi, shin akwai wanda ya riƙe rahama Ubangiji? Da Allah akwai? Shi Allah duk abin da ya nufaci bawa da shi, ba wanda ya riƙewa. Kuma ta yadda duk abin da Allah bai ba bawa, ba wanda ya jawo mishi. Shi yasa mu riƙe tauhidi, mu riƙe Allah, bayan Allah ba wani, ba wanda ya maka komi in banda Allah. Wa an Imran bin Husayn, an karɓo daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu ma Allah ya ƙara mai yarda da babansa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ra'a rajulan, annabi ya ga wani mutum. Nan ce wani mutum, ana nan sahabi, nan sahabi ake nuyi. Fi yadihi, a cikin hannunsa, halaqatun, akwai wannan munduwa, min sufurin, ta gaci. Mun gani ko munduwa ma ta gaci, ko ce ma ta ƙarhe, bakin ƙarhe, mun dai san gaci. To annabi ya ga da irin wannan munduwa da hannunsa. Faƙala, sai annabi ya ce mai, ma hazihi, wannan menene ke da hannunka? Ƙala, sai ya ce ma annabi, na sanya shi ne min alwahina, daga wahina. An ce wahina shine dai ka ɗauka nan masassara, amma daman wahina shine irin rashin lahiyar da ke riƙe gaɓoɓi. Ai kun ga masassara riƙe gaɓoɓi take ko? Ta riƙe ma gaɓa ko ka tattara, ko ta riƙe dai gaɓa wanda har tana sai ya kan makarkata. Ai masassara ke sai hako kaga hannu na makarkata. To wannan zazzaɓin na masassara ko na wannan rashin lafiyar wanda yake riƙe gaɓoɓi ko yake sanya makarkata, to ya sanya shi ne, ya saya wannan abin nan gaci ne saboda wannan rashin lafiya ta masassara. Wa ƙala, sai annabi ya ce mishi, in za'aha, cire ta kawai. Annabi ya ce cire wannan munduwar. Fa innaha, saboda ita wannan munduwar da kasa domin ta kare ka daga wannan masassara, daga wannan zazzaɓi, annabi ya ce ka sani, la taziduka, ba ta daɗin ka da komi, illa wahana, in ban da rauni. Ba abin za ta amfani ka da shi, sai ma sai dai ma ta cutar da kai. Yalla mun fahimta. Rauni kawai za ta sanya ma, saboda za ka ta dogaruwa da ita, za ka samu lahiya ta sanadiyar ta, sai ka ta wahala. Duk ta rauna naka, duk ta rauna naka. Maimakon ka zabura ka bi hanyar da shari'a ta ce, sai ka ta tsaya kana ga yanzu kaka warkewa, yanzu kaka warkewa, har ta rauna naka, rashin lahiya ma ya zo ya ce ka ya ƙare da kai, ko ba haka ba? Eh, to kuma haro ɓangaren imani za ta saya ma rauni imani, duk yana cikin faɗin ma'anar. Fa innaka, annabi ya ce, domin kai, law mitta, da a ce ka mutu, wahiya alaika, tana akan ka ko? Hey. Da a ce ka mutu wannan munduwar da ka sa domin wai ta kare ka daga masassara, da a ce ka mutu tana da hannunka, ma aflahta abadan, subhanallah, da ba za ka rabauta ba har abada, har abada da ba za ka rabauta ba. Allah ku fahimci wannan hadisin. Da ka mutu tana ga hannunka da nuhin wai ita ke kare ka daga masarar nan, daga rashin lahiya, ba za ka rabauta har abada, ba za ka rabauta ba. Saboda wane ne ke kore rashin lahiya? Fa idza maridtu fa huwa yashfin. Allah shine ke kore rashin lafiya. Shine yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Allah shine ke kore dukkan wata cuta wadda take gabawa. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bihi. Imam Ahmad ya rawaito shi da sanadi wanda babu lahi akai, ma'ana sanadi mai kyau. Walahu, har yau yana da bayan wannan hadisi wane kenan? Aiwa, Imam Ahmad. Daga wa? Hadisi na farko dai daga Imran bin Hussein. To har yau yana da wani hadisi wanda daga wane ne? Uqbata kun ga bin Amir.
Haro yana da hadisi wanda daga Uqba dan Amir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, wanda wannan hadisi marfu'an, an ɗauka har zuwa ga manzon rahama sallam. Ana hadisi ne, magana ce ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ba wai maganar sahabi bace. Annabi ya ce man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya ɗaura laya, ko an ce tamimatan an zo da shi da ismun nakira, ko wace irin laya, in gane ko? Kun ga nan an ce tamimatan, in mun ɗauki fahimta mafi abin nan ƙarfin da babu shakka da shubha, sai ya ɗauka hatta laya ta mi ta ƙur'ani, in gane ko? Tunda an ce tamimatan, ismun nakira, ba istisna'i ba, duk wanda ya ɗaura laya, to annabi ya ce fala atamma Allahu lahu, kar Allah ya cike mai bukatarsa, kar Allah ya cike mai abin da yake gurata. La hawla wala quwwata illa billah. Ka sai ya ta domin gurin ka rashin lahiya ya kore daga gare ka, ko domin ka samu kariya daga kaza, to kar Allah ya cike maka, kar Allah ya cika maka wannan bukatarka. Akwai hadari ko babu? Hadari babba. Wa man ta'allaka wada'atan, duk wanda daura wada'a, mun san wada'a su ne ɗayan kurɗin nan, wannan abubuwa horaren da wanda kuke gani, su ne ake cewa cibiyar kura ko cibiyar kura daban, ‘yan kurɗi dai, wanda ake ce ‘yan kurɗi, wanda duk wanda yake da tasi ne tawa ya san ‘yan kurɗi, wanda ‘yan bori suke yin sarƙa da shi ko ‘yan horhoron nan, eh? Wanda ana yin duba da su ma, wanda in ka zo ka iske su kama yadda ka san taƙodar take, yadda ka san taƙodarin ne, in ga iske su zube ce taƙodare ta, ha da bata muku sana'a. A'a, wai misali na an kai, misali na an kai, in ka gani ta zube ka ta mata ƙodare ta, yadda ka san haƙura wasu dabbobi wani haka. To shine abin na wada'a. To annabi ya ce duk wanda ya ɗaura wannan, ashe kun ga idan an ka ɗaura ma yaro wannan ko wani mutum babba ya ɗaura su, to annabi ya ce fala wada Allahu lahu, kar Allah ya ɗauke mai wannan rashin lahiya da ya sa shi domin shi. Kun gane? Rashin lahiya da Allah, rashin lahiya da ya sa mutum ya ɗaura wannan ɗayan kurɗin da kansa ko da hannunsa ko da cinansa ko da gindinsa, annabi ya ce kar Allah ya ɗauke wannan rashin lahiya, kar Allah ya raba shi da wannan rashin lahiya. Kun ga ashe ga mutum ma da wannan an ce mai addu'a, tunda babu dogaro ga Allah. Babu dogaro ga Allah. Haka in ga mutum da laya ya ɗama ta saboda wata rashin laya, sai kai mai ita wannan addu'ar. Saboda laya duk da shike wasu za mu ga suna da fahimtar cewa ta ƙur'ani ta halitta, in mun kai gaba za mu gani, amma abin nan mafi abin nan abin da ya dacewa shine ka raba kanka da kowace irin laya, saboda saddo zari'a. Wa fi ruwayati, a cikin wata ruwaya, man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya daura laya, faqad asharaka. Kun gani, annabi ya ce hakika ya shirka, duk wanda ya daura laya ya shirka. Wal ibn Abi Hatim, an karbo daga Ibn Abi Hatim, an Huzaifa, an karbo daga Huzaifa bin al-Yamani, annahu, shi Huzaifa dan Yamani, ra'a rajula, ya ga wani mutum, fi yadihi, a cikin hannunsa, khaytun, akwai wani zare, zare zare haka shi, ko irin zaren da ake yi abin nan a ɗaura, sai a yi tafiyen da ake a ƙulla, a ƙara ɗaura can gaba a ɗaura, irin zaren da kuke wasu, akwai wasu zaruruwa suna nan wanda ake ɗama ma yara, wanda ka san kamar jigida jigida, masu abin nan duwar watsu ƙanana ƙanana, sai ga an ɗaura ma yaro shi, ko ka ga wani mai kama abin nan yana da ɗan girma, shi ɗan abin nan abin da ake ɗama da zaren nan, yadda ka san bito, wani bito na riga ko kuma abin da ya kama da wannan, sai ga an ɗama ma yaro. Duk shirka ne, duk shirka ne. Shi na ai mun karanta nan cikin tafsiri, wanda ko layun matamna duka wai saboda maganin haƙura, wai saboda maganin haƙura, su zakokin da a cikin daji da sauran dabbobin da a cikin daji waɗa musu layan matamna, amma ka riba haƙura suka gani, ko ba haka ba? In kada ta tamne ka ko zaki ya tamne ka da zagogin nan ko raƙumi da sauransu, waɗa ma mai layan matamna ha haƙura da sun kai ƙari.
To duk yana cikin shirkar da ake ma Allah. Kadiba lokacin da matan mutum tana da ciki, kamar da Allah ya bayyana muna, falamma tagashaha, lokacin da mutum ya lulluɓa daga zuwa ga iyalinsa ya kusance ta, hamalat hamlan, sai ga ta ɗauki ciki, hafifan, bai da nauyi, ba san ma ko ta ɗauke shi ba, sai dai ta ga yanayinta ya canza. Famarat bi, haka take shuɗewar cikin nan nata, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, har wata 5 ko. Falamma athqalat, lokacin da ya nauyi ciki gashi ya bayyana ya nauyi, da'awa Allah rabbahuma, sai ga suna ta roƙon Allah tsakanin shi miji da mata, la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Wallahi Allah, idan wannan da ya hito lahiya lau, gabobi ne lahiya lau, ya hito lahiya lau, lanakunanna minash shakirin, wallahi Allah za mu yi godiya, za mu yi godiya, za mu ƙara godiya. Amma falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya saya wannan yaro ya zo musu salihan, lahiya lau, gabobi ne, don salihan kin da ake nan ɓangaren gabobi, mai lahiyayyen gabobi, ja'ala lahu shuraka, sai ga sun fara saya ma Allah abokan tarayya fi ma atahu ma, cikin abin da Allah ya ba su. Sai ga an fara dama mai layu, an fara dama mai dagummai, saboda maganin kaza, saboda maganin kaza. Abin zai karantar da kai cewa shirka ne, saboda da a kaddara wani ya to ya bayye wannan layun daga yaron, ko ya bayye wannan zare, ka ji ko kuwa a kaddara ka ga yaro da laya ka bayye mai, sai an jima an ga shina ta amai, sai uwaye ne sun zo sun ce kana kai, wallahi ɗazuwa ne bayye mai layar tan ha, shi yasa ga yaron karuwa kawai ke ta yi saboda layar da an ka bayye. Kun ga shirki ne, an ɗauka layar tana mi, tana ma kare shi daga wani abu. Shi yasa za mu ga abin nan, hujja mafi ƙarhi Allah shine ka raba kanka da kowace irin laya. Za mu ga jumhurin malumma cikin ta abin nan sahabbai da tabi'ai sun ta da cewa laya inda ta ƙur'ani ce ta halitta, in gane, ta halitta. Amma muna nan ƙarshen fahimta ta su Abdullahi da Abbas, su Abdullahi ibn Mas'ud, su abin nan Uqbat bin Amir, su Huzaifa ɗan Yamani, su fahimta su kowace irin laya ce, kowace irin laya ta su gare su shirka ne. Laya kowace iza ko da ta Qur'ani ce. Sun ga ce saboda hujjar su annabi cewa man ta'allaka tamimatan, bai isa sana'i ba ko ya isa sana'i, kowace irin laya in ji annabi. Annabi ce kowace irin laya idan mutum ya ɗaura ta ya yi shirka. Eh, kuma an zo da shi na kira kamar da muka bayani. To kaga sai ka huta, sai ka huta daga wannan kowace irin laya. To kuma har yanzu fahimta su ta bi ɗaura laya ka ce sai ta ƙur'ani, akwai walaƙanta ga alƙur'ani, akwai walaƙanta da alƙur'ani. Saboda kana iya kai a yi laya ƙur'ani a ɗama mata mutum ya da ita dush ya shiga da cikin najasa, ko ba haka ba? Mutum na iya kare kai ne daga wannan laya, laya alƙur'ani yana iya kare kai ne da shiga wurin da bai da tsarki, na gani. To kuma abu na uku har yanzu, kuma abu na uku har yanzu, ita wannan laya tana kan mutum ga shirka har ya kai da ɗama layar da ba ita ba. An ce ta ƙur'ani, mutum ba zai iya tsaya da ta alƙur'ani ba kawai. Kana iya ganin wata laya sai ka buɗe wannan fatar sai ka ga wani karance-karance ne, ba aya alƙur'ani ba ce, ba wani zikirori ba ne wani sun tabbata ga annabi, a kira wasu aljannu ne. Ko ka buɗe wata fata sai ka ga laya, wata laya an rubuta ta ne da jini, da jini na haila, da jini na haila ake rubuta. Ko a ko da aya ƙur'ani ce an ka rubuta, kana iya ganin laya da za ka buɗewa an rubuta ta ne da jinin haila, jinin haila ne an ka rubuta ayar da shi. Ko a rubuta aya da maniyi, duk babu abin da ba su yi. In gane ko? To kaga wannan barin ta shine ya alkhairi, kuma yana iya haifar da ba za a tsaya malaya ba wadda take ta alkur'ani har wadda ba ita ba. To kaga in an ka hana kowace irin laya, kaga ayi mi saddun ne zari'a, sai mutane su samu aminci. An hana ka daga abin da ake ganin in ka yi shi babu laihi, saboda kar ka afka ma abin da yake ya raba ka da imani. Kuma mutum nawa malam idan yana ɗaure da layan nan ya huce wuri salum alum, Sai ya sake towa, ya mance ta gida ko ya mance ta shago ne, yana tuwa sai an ka tare shi, wani abu ya same shi, ya tuna bai da layan nan, da Allah zai cewa ce kai haba haba, ni na sani, ni na san ni haba, gaske gaske an kai min kaza, gaske wurin can an ka walakanta ni, ashe laya ta ni baro. Kaga ya mance da Allah na tare shi. To shi yasa barin laya kowace ita shine alkhairi. Shi yasa mu muna nan akan wannan fahimta ta wannan sashe daga cikin sahabbai wanda suke ganin kowace irin laya haramun ce, haramun ce kowace iri, saboda dalilan ga da sun ka koro. Dalilin suna farko, annabi cewa kowace irin laya, bai ce bai istisna'i ba. Dalilin su na biyu, akwai walakantawa ga alqur'ani. Dalili na uku, yana iya haifar da a ɗaura wata laya wadda ma ba ta alqur'ani ba, ko ba haka ba? Dalilin su na huɗu kuma, kama an kange ka ne daga abin da za ka afka ma haramun, saboda idan kan manta da ita wani abu ya same ka, za ka iya ganin a idan ka baro ta ne, ba ka tunanin Allah ne ya kaddara ma wannan jarabawa. To duka wannan barin laya shine alkhairi. Allah ka gane da mu. Ya ce an ibn Abi Hatim an Huzaifa radiyallahu anhu, daga Huzaifa Allah ya ƙara mai yarda, annahu ra'a rajulan, Huzaifa ɗan Yamani ya ga wani mutum, fi yadihi khaytun, ga hannunsa akwai zare. Zare dai wannan iri wanda kuke ɗama ma ɗayan ku ce zawo matamna, iri wanda ake ɗamawa saboda kandu da sarwarsu. Aisha sa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da azkar, in ɗayanka za su kwana ka yi azkar ka shahe musu jiki. Kadim manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Hassan da Husaini in za su barci sun kwanta, sai ya ce u'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, sai ya busa ya shahe musu jiki. Ka karanta so uku shahe maɗanka, in mata ne, in maza ne, in namiji guda ne, kai da damirin mutum guda, u'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. In mace ce, u'izuki bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama. Gaba ɗaya ka busa, kana ta so ka busa ka shahe musu jiki. A gani in abin nan, in mata ne, u'izu kunna bi kalimatin lahi tama min kulli shaytanin wa hama min kulli ainin lama, ka busa ka shahe musu jiki. In maza ne, u'izukum bi kalimatin lahi tama min kulli shaytanin wa hama min kulli ainin lama, ka karanta ka busa shahe musu jiki. Yalla mun fahimta. A gani yara ƙanana in za su hita a karantar da su azkar na hita. Yaro ƙarami zai hita, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. A gani in zai shigo, bismillah walajana wa bismillah kharajna wa Allah rabbina tawakkalna. A karantar da shi bayan sallah azhar, la'asar da isha'i, qul huwallahu so ɗaya, bi rabbil falaq so ɗaya, bi rabbin nas so ɗaya, da ayatul kursi. A koya mai sallar subahin da sallar magriba ya karanta so uku uku. A karanta mai iyaye wayo in zai kwana ya karanta su ya shahe jikinsa ya kwanta. Duka wannan su ne zikirori. In ka karanta su babu ruwanka da dame dame, balantana ka manta da laya ka ce musiba ta same ka, ce ashe ka baro Allah can gida. Shi yasa ba da ta shine alkhairi. Kuma ba komai ba ne yasa wasu ke labewa da daura ta saboda ragganci wajen azkar. Kaga mutum abin da zai karantawa ya zan kariya gare shi kuma ya samu lada, amma yana ji ya karanta shi. Amma ya iya zaman fada ka ji shi yana daga sauti ko ina shine wane, bai shin nauyin yin magana ko wace iri ta daga sauti yana yi, bai shin nauyin yin bokal shi da wani ko shi da wata, saboda abin da ke gyaran shi ne, in soyayya shi ce, in kuwa a afirkin shi ne na business kin shi na neman kuɗi. Amma ya karanta zikiri, minti nawa za ka yi wajen karanta shi na bayan sallah da kuma wanda za ka yi lokacin kwanciya? Ba su da yawa. In za ka shiga dush, ga zikirin da an karantar da kai. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ka fito, gufranak. Duka wannan wuya gare. In za ka hawan dabba kai, duka wannan abin hawa za ka hawa, duka ga zikirori nan. Amma mutane sai ka ga abin ya buwaye su. Allah ka kare mu, amin. To ya gane shi da wannan zare fiye da a hannunsa, min al-humma, shi ko ya ɗaura shi ne min al-humma dangane da masassara. Masassara, kaga an ce humma shine saboda tsananin zahin nan da akwai ga masassara.
Yanzu in mutum na zazzaɓi na masassara, in ka taɓi jiki ne ya kake shi? Akwai zafi ko? Eh, to shine zazzaɓi na masassara. Ya sai ya shine domin wannan. Faqada'ahu, sai ya cire wannan. Ku diba, zare ne fa, zare ne, saboda miyan sa shi? Saboda masassara. Huzaifa ɗan Yamani ya cire wannan zare. Watala qaulahu, sai karanta magana Allah. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. La ilaha illallah. Kadiba aya da karanta mai. Yace bayu mutane, wa ma yu'minu aktharuhum billahi, da yawan su ba su imani da Allah, illa wa hum mushrikuna, face suna shirki ga Allah. Ashe da mata menene? Shirka ne. Gani ashe in ka zo abin nan kaga wani wanda kana da iko da shi da laya nan, ka cire shi ta ko ka cire shi kai mai nasiha. Kun ga baya hatta addu'a ma za ka yi da wanda ma ya dama ta, kar Allah baka cin nasara, kar Allah baka sa'a. Na'am. Mala ya ce fihi masail. A cikin wannan karatu na yau, wannan babi, mala ya ce akwai masail a cike. Al'ula, mas'ala ta farko, taghlizu, yanda an ka kausasa halshe, fi lubsil halq, abin nan halaka, wajen ɗaura munduwa, wajen sayya munduwa saboda ta kare ka da wani abu. Munduwan nan ko ta ƙarhe ce ko ta gaci, in dai ka sayya tana da manuwa wai ta kare ka daga masassara ko daga wata cuta ko daga wani kandu duka. Kuma wannan ba ya da munduwa ba, ko da zoben ka ya shi dan saboda kariya daga kandu ko daga wani abu, ya shiga ciki. Ko da mantur kasa saboda kariya daga wani abu, ya shiga ciki. Yalla mun fahimta. In dai manuwa ka wajen ta tunkuɗe maka wata musiba ne ko sarƙa duka. Wal khaydi, da kuma zare wanda ake ɗaurawa. Ku diba yadda an ka kausasa wajen karantar da cewa haramun ne. Wani hawaihi ma, da abin da ya kama da wannan. Kun ga da an ce wani hawaihi ma sun shiga cikin misali da mun kai muku. Limithli zalika, idan in dai mutum ya sai ya shine limithli zalika, wajen ya tunkuɗe mai abin da mun kai bayani. In dai saboda irin abin da an kai misali ne na ka sai ya shine domin ya tunkuɗe maka wani bala'i ko wani rashin lafiya duka, ko ya tunkuɗe maka talauci. Athaniya, mas'ala ta biyu, anna sahabiyya, shi sahabi wanda Huzaifa ya gani da abin nan, wanda Huzaifa ya gani da wannan zare, ko sahabi wancan na baya wanda manzon rahama ya gani da wannan munduwa, ha annabi ya ce cire ta. In gane shi sahabin, duk da kasancewa shi sahabi, lau mata, da a ce ya mutu, wahiya alaihi, tana akan shi, kuma da manufa don ta kare shi daga wannan rashin lafiya, ma aflaha, ba zai rabauta ba, ba zai rabauta ba. La haula wala quwwata illa billah. Da Allah wannan ba zai sanya ka ga hadarin wanda suke dame dame ba? Kuma duk wani masu dama layu da sarausu saboda mina? Ai saboda kariya ne, saboda kariya ne, saboda kariya ne. Kadiba manzon rahama sallallahu, hatta makiyan da zaka haɗuwa da su kana jin tsoron su cuta ma, annabi ya karanta da kai ga zikirin da zaka yi. Mun gane? Kana ta ka haɗu da mutanen da ba ka yarda da su ba, suna iya cutar da kai. Annabi ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ka gani? Ya Allah, wannan mutane, ya Allah, ina sayya cikin abin nan, ina sayya cikin abin nan fi nuhurihim, ko Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allah, ina sayya ka cikin makogarin nan su. In an ce ka sayya Allah cikin makogarin nan su, za su kai labari kenan? Ba za su kai labari. Ko kashi ya shiga cikin makogoron mutum, ya kake gani? Bai kan labari ko? Zai shagaltu wajen mi? Wajen fitar da shi, wajen amansa. Haka biyo ka huci. Kuma wani a'udhu bika min shururihim, ya Allah, ina neman ka kare ni daga sharorinsu, ko ne irin sharori ne, ka roki Allah. Ko kuma ka ce Allahumma kfinihim mimma shi'ta, Allah ka kare ni da su iri yanda kake so, duk da kake so, in ka makamtar da su ne, in ka bin nan ka juyar da su wani waje ne, in su haɗu ne, in ko ne irin dai abu ne, ka roƙi Allah ya kare ka da su iri yanda yake so. To shi Allah shi ya san kare da za shi maka da su. Amma ka gane su a ce ka faɗo wani abu wanda ba zai kira Allah ba, ko kuma ka gane su a ce ka matse laya, ka san ka shiga shirka, an samu matsala. Balantana a baka laya a ce laya ta abin nan, Ibugu ce ko laya ce ta wanda mutum yake bacewa, a baka layar zana yawa, ka shiga da ka faɗe ta, da ka matsa ta shiga cikin shago, da kana matsa ta kana ganin kanka cikin shago ko cikin banki. Akwai raina mutane. Kasa wannan shirka ne. Allah ya kare mu. Ai kun ga hatta wai kana son mace malam, hatta kana son mace ka zo wajen wani malami shi mata sihiri, duk shirka ne. Shine tuwilla, a tuwilla. Annabi ya ce inna ruqa wat tama'im wat tiwilla shirkun. Tiwilla a jawo soyayyar mace zuwa gare ka. To yanzu maluma nawa suke yi? Yan cibbo da wasu wasu da yan tuwatuwa. Ai mun san yadda za mu girke maka ita. Kun san har da girke mace ake yi, turkewa. Irin kasa ana turke dan dabba, har da turke mace yan cibbo suna yi. A turke ma ita babu inda za ta yi. An san ba ta son ka, ba ta son ka, amma sai a ce ai mu iya turke ma ita. Ko kuma abin na kame bakin duk wani mai magana. Haka zo ka aure ta a huce wurin. Ai duk mata da kaga wajen auren sai da an ka bi wannan hanyoyi, to ka halaka. Wannan aure ɗiba mai ɗan lokaci. Rabuwa ta in za a rabuwa baram-baram na za a rabuwar. Saboda an bi hanyar shirka wadda Allah ya haramta. Amma sai ga wani malami ya liɓe ce a inda ya aure ya bai komi. Inda soyayya ce ta zina wannan shine haramu, amma arme ina na an ce in ka so mace ka mata sai ka ɗaya mata baki. To in ka ɗaya mata baki ta ƙaza ta sana haƙƙin ta ma balan ta saka ta tawala. Duk abin za ta yi ma ba a cikin hankalin kan tana ba. An juye mata hankali. Akwai ce amana ko babu? Ai kamar a juye ma mace hankalin miji ne sai yana tacci. An bar shi karan kai ne, an bar shi akan hankalin kansa. Ya zai gano shi namiji na hayyaye abu cikin hayyacinsa? Ka gani? To duka guda ne, haramun ne. At-tuwilla haramun ne. To balantana a baka wani abu karaya, kamar nan karataya, maganin bare ko maganin azkar ne za kai. Babu addu'a za a baka saboda yan hoshi da makami, ko a baka addu'a maganin abin nan da an shigo gidanka gida shi ɓaci a ɗamalaya kaza. Azkar na za ka yi in ka shigo gidanka kai wannan azkar, in ka kwanta ka yi, Allah zai kare ka dukkan wani mugu. In za ka riƙe gidanka bismillah, duk ga zikirori nan daban-daban. Sai abin da Allah zai jaraba ka dan ka samu lada, ba wai dan zai azkar kin bai aiki ba. Balantana shi ya ribace ka ce kai da Allah bara mu so a cika baki so nawa muka addu'a kuma a zo a yi mana kaza. E wannan rashin yaƙini ne, saboda da yawa ma suna azkar ne ba a kai yaƙini ba. Hatta addu'ar da muke yi wasu da yawa suna yin ta ne ba a kai yaƙini ba, suna yi ne a cikin shakka. Kai bari dai mu yi, an ce dai mu yi kullun tayi muke, amma kullun tayi muke yi amma babu biyan buƙata. Daga wannan Allah ya kare mu. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawa na ya zace ni. Inda ka zaci Allah, Allah yana nan. In ka zaci Allah zai biya ma buƙata, zai kare ka daga abin da kake jin tsoro, Allah zai kare ka. Amma da ka sai ya shakka, sai Allah ya barka cikin shakkan nan. To kun ga wannan sahabin da ya mutu yana tare da shi akwai wannan laya ko wannan zare, ba zai rabauta ba. Fihi, a cikin wannan hadisi, shahidun, akwai shaida li kalamin sahaba, abin nan da magana ta sahaba sahabbai, anna shirka, cewa lalle a shirka al-asghar, shirka karama, akbar, ita ce mafi girma, min al-kaba'ira, daga kaba'ira. Wannan magana ta Huzaifa ɗan Yamani da ya karanto wannan aya akan wannan shirka, ai wannan shirka ce karamar shirka, amma sai an karanto ta akan aya tana bayani akan babbar shirka. Wannan yana karanta da kai ashe shirka karama ta haika kaba'ira, shirka karama ta haika kaba'ira zunub. To kun ga ashe matsala ce kenan, shirka karama ma ta hai zina hadari, eh ta hai cin dukiyar marayu. Allah ya kare mu. To yanzu mutum nawa suna nan mushrikai, wasu ma sun san haɗarin abin amma ya sun ka iya. To wannan magana ta sahabin nan sahaba ta shaida wannan. الثالثة na uku, annahu lam yu'zar bil jahala. Kuri ba hadarin shirka. Kun san mutum yana jahili ana ba shi uzuri ko a ce jahilci ne, amma ba a mai uzuri ba akan jahilcinsa. Annabi sai ce mai inda ka mutu da ita. To lokacin da ya dama ta, ko lokacin da ya sayya wannan munduwa, ya san hadarinta? Bai sani, ya jahilci wannan ko?
Amma sai annabi ce inda ka mutu tana ga hannunka ba za ka rabauta ba. Da a karantar da kai ba za a karɓa uzurin wanda yake shirka ba, ya ce bai san haɗarin shirka ba, to balantana babbar shirka. Ashe wajibinka ne matsayinka na musulmi ka nemi ilimi dangane da al'amarin shirka. Kamar riya ce, ka nemi ilimi, ka riƙa tambaya dangane da menene wai riba, haka menene shirka, domin ka kare kanka daga wannan musibu. Saboda riya, abin nan kai afwan, abin nan riba da wannan shirka duk suna da haɗari mai girma. Dan duk abin da Allah zai cewa hito na ka to mu yi yaƙi da kai, ka san ba ƙaramin abu ne ba. To riba ce take da wannan, kuma tana da ƙofofi masu yawan da ba duk mutum zai iya fahimta su ba, sai da yi kana tambaya, kamar da za mu gani karatu gaba. To kun ga annahu abin nan ina na muke, annahu lam yu'zar bil jahala, ba ai mai uzuri ba da jahilci, a ce ai inda ka mutu da ba inda ba sai dai abu guda inda ka da shi ka jahilce ta, ba a ce mai haka nan ba. Sai an ce inda ka mutu tana da hannunka ba za ka rabauta ba. Ba za a ce ba a ce mai ba dan jahilce ba dan ka jahilce ta ba, ko inda ka mutu da ita da ka mutu da ka halaka. Ashe babu uzuri cikin me, cikin shirka. Arrabi'a na huɗu, annaha la tanfa'u. Ashe duk abin da ka sanya na laya ko wata munduwa ko wani zare, ana bayyana ma cewa la tanfa'u, ba ta amfanin ka. Fil ajila, a cikin ajila, an ce fil ajila cikin halin nan da kake na rashin lahiya, cikin halin nan da kake, ba ka saya ba da dan ka samu dan saboda neman magani, to cikin wannan halin da kake ba ta amfanin ka, ba ta amfanin ka. Bal bari ma inda da rashin amfani ne da dama ta durru, cutarwa take yi, saboda za ta cuta ma imaninka, za ta cuta aqidarka. To yanzu da yawa suna nan malam suna mutuwa mushrikai. Yanzu wani shikenan bai da lahiya, ya bi hayyar shari'a, hayyar da shari'a ta ce yana ta neman magani ne, yana ta tarattuma. To rashin lahiyan dai ya ƙi ci ya ƙi ci, in ji Bahaushe. Sai ga daga cewa sun ce an ga abatun da ya ƙi ci ya ƙi ci yawa, ba shiga malamai da bokaye, shiga malamai da bokaye. Ya ce malaman gida ko a yi magani na gida, ba a yi magani na gida. To wallahi galibi magani na gida su cewa shirka ce. In ba Allah ya tsare ba za ku ga ana mutum girka, jawo yan bori suna mai girka, ana kiran baƙaƙe aljannu wasu zo su cire wannan rashin lahiya. Ba maki wannan rashin lahiya na ajali ne, ku sa ya mutu yana mushriki, ku sa ya mutu yana mushriki, ko a ta kira wasu to ta ƙetara ta yi, ko a sa cikin bakin zane ta mai hayaki ana kira aljannu har ya zo ya mutu cikin wannan musiba. Ashe duk rashin lahiya da zaka jima da ita ba ka kai jima wadda Annabi Ayuba ya da rashin lahiya ba. Amma kuma sai da Allah ya kure mai ita. Ai komai lokaci na gare shi. Ba mamaki Allah yana so ya yawaita ladarka ne, ko Allah yana so ya yawaita ladar babanka ne, ko Allah yana so ya yawaita ladar dan uwanka ne. Amma yanzu shekara ɗai, wani ma ba a shekara guda, kai mu abin gane na wani, mu kai abin ga mu maganin ga kai abin ga dole an ɗauki mataki hawa. A ce to a tai masallata ko a tai ƙauye kaza an ce akwai wani mai ba da ruwa ko mai kaza ko mai kaza. To da yawan su mushrikai ne. A raba ku da Allah, a raba ku da aƙida. Kun ba maki a tai a mutu cikin wannan. Mutum nawa ake taya da shi wajen neman magani shi mutu? Ko wajen girka ana mai girka ya zo ya mutu. Me aljani sun ka yi? Sai ya kure ma rashin lahiya? Ba sai ya kure maka rashin lahiya. Ashe cutar da kan ne kawai za a yi. To shine ya ce bal tadurru, cutarwa take yi. Dan duk abin da yanzu da yan hoshi da makami malam su zo su raba ka da kuɗi, wallahi duk mai dama ta daga mai raba ka da aƙida. Mun gane, mai raba ka da aƙida ya kowa zama ɗan sharri. Wallahi yau mutane nawa annan suna nan cikin gidajensu ana kira su da sunan malamai, suna tarab mutane da aƙidodi, suna tarab mutane da imaninsu, amma kuma su ne malamai, su ake jinjina ma. Mutane suna nan sun rataye imaninsu da su. Wani ɗan kasuwa ba zai hita kasuwa ya buɗe shago ba sai ya zo wajen malam ne.
Wai zo ya toha mai albarka, wai in ba hita ba akwai matsala. In ma malamin na wani waje ya tai babu shi gida, ya je shi ko ƙarfe nawa na la akwai matsala. La wani ba ka hita ba, a ana zuwa wani uzuri na. To wani uzuri malamin can na da babu. Kaga an rataye iman ne da malamin can, sai ya zo ya mai tohe tohe wasan nan shi. Duk azkar kin ga na hita gida ya manta da shi. Annabi ya ce duk wanda zai hita gida ne ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, shedanu tawaga shedanu da za su biyo shi, sai ga sashe suna faɗa ga sashe, kai ya kun ka iya ga mutumin da Allah ya kare shi, ya kun ga iya da mutumin da Allah ya isan mai, ya kun ka iya da mutumin da Allah ya shirya da shi. Annabi ya ce sai ka ka komo, duk abu mai bata ma rai ba za ka haɗu da shi ba, Allah zai kare ka. Sai jaraba abin da Allah ya kaddara maka, amma iya kini ga hita. Ba ga Abu Darda'i ya hita ya yi wannan azkar, sai an yana kasuwa ana ta hada hada, sai an ce kai karcen ko ya ayi gobara komi ya ƙone karce. Ya ce a ba da gidana ba, yana ta kasuwanci ne. An ce kai da baka zo ba kana cewa ba da gidanka ba, ya ce wallahi ba da gidana ba. Ya ce ku tai ku bincika. An zo an ka bincika aka gida ne lahiya lau. An ce to kai da annabi ya gaggano? Ya ce a'a, annabi ne ya ce duk wanda zai hito a gida ne ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, ba abin da ke zuwa samu su. Saboda yana da yaqini. Amma mu da yawa shakka muke, kaga mutum kai ka hito kai wanga zikiri aka biya wajen wani malamin cibbo shi maka mi. Wasu kuma da yawa an rataye imanin su, kuɗin su suna ganin da maluman nan, da malami ya sai ya mai doka da makasa da komi, yadda ka san doka ta daga Allah. Taiwa 'yan kasuwa sai wanda Allah ya tsare. Ganin suke kuɗin su, sanadiyar kuɗin su malumman nan ne. Shi yasa malami ko cikin dare mai sharaɗi sai ya bi shi, ko cikin dare ce kana ina muna son ganin ka, dole ya hito. Kuma ba komai yasa aka son ganin ka, kuɗi na zaka tuwa kawo, bai iya maka ne da an mishi ka jahili, an mishi ka mahaukaci, komi dare kana ma ido kwana mala ya kire ka, kamar dai malakul maut ne ya kire ka. Ai malakul maut na iya to dole a tai ko. To da yawa araba su da aqida malam. Kuma waɗanga maluma su ne maluma, su ne maluma, kuma su kan sun san ba maluma ba ne, a masu raba mutane da addini ne. Ka san dai irin waɗanga maluma sun yanke da nafi da matsala wallahi. Dan don yanke da nafi ne su raba ka da rai da kuɗinka. To su waɗanga aqida ta zo su raba ka da ita. Dan kidnafi ya kama ka sun kai sanadiyar mutuwar ka, ka mutu da aljanna. In dai musulmi kake, ka mutu da aljanna. Dan saboda akan zalunci ne gaban Allah sai ka ci kwalar su, sai ka ci kwalar su. Allah tambayi su mini sun kashe ni, kuma duk zunubanka za a loda musu, za a loda musu. To amma shi wanga da raba ka da aqida ha, ka mutu kana mushriki, ya haramta ma shiga aljanna Allah. Kuma yana nan, kuma nan duniya ka ɗauke shi ne malami, kana ɗaukar dukiya kana bashi. Suna nan da yawa. Kuma duk irin waɗanda wa'azuka suke ɓata musu rai tsakanin su mawadatan 'yan kasuwan da ke zuwa da su malumman. Mu ko sai mun haɗi, sai mun isar da saƙo, ko ba haka ba? Sai mun isar da saƙo. Allah ne ya ci. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To shine malai ya ce bal ka bari taduru, tutarwa take yi, li qawlihi, saboda magana Allah, saboda magana annabi da ya ce la taziduka illa wahanan. Kadiba annabi ne ya ce wa wannan abu da kan rata ya kanka baya ƙara ma komai in ban da rauni. A raunana kana kawai kaga mutum sai ya kamo hayya ya ci kilomita kaza, amma da ya manta babu laya ta ce inna lillahi, mu koma, mu koma, mu koma, akwai matsala. A ce lahiya alaji, eh ya mace da Allah shi lahiya mai sai da kaza duk matsayi ne, a kuma akwai matsala, akwai matsala. Sai ya ta ya ɗauko ta sai shi daɗi, ya ce habawa ne ai inda mun yi ta yadda akwai matsala, ka sa abin da mace da shi eh in gani. Allah ya kare mu. To da Allah ba ta wahala da su ba, da sun ci tazara mai yawa, ka gani. Ko in kana kwance ne ga hanyar da ya kamata shari'a ta yarda abi a samu lahiya, kana na an dama madagunma an hana mata ya likita, kaga su Abdulsalam gashi nan an hana mata ya likita, an ama maka dagunma, kana nan kana ta nishi kullum, kana nishi. Kuma a zaka a taima girka ana busa ma algaita, ana kira aljannu, kana nan kullum karewa kake yi. Ga hanyar shari'a ta yarda a ta yi abin na a binciki rashin lahiyar ka, a auna ka, duka an raba ka da wannan. Duk shari'a ta yarda a zo a binciki mutum, a yi bizitki ne a gano matsalar shi, amma a zaka a dama mai daguma ana ganin Allah sai dai a wahalar da shi kawai. Amin. Alkhamisa, na biyar, Al-inkaru bit taghliz, ku diba inkarin da an kama bit taghliz tare da abin nan kausa zance ne. Ayi inkari, ayi mai inkari tare da kausa zance. Alam man fa'ala mithl zalik, akan duk wanda zai aikata irin wannan, duk wanda zai aikata irin wannan, ya zo ya dama laya ko ya ba ta amfani ka, ba ta ƙara ma komi sai rauni. Ashe ko gobe ka ga wani wanda ka iya mai nasiha, kai mai nasiha, wannan daguma ba su ƙara ma komi sai rauni, su raunana maka jikinka, su raunana ma dukiyarka, uwa uba su raunana ma imaninka. Kenan rabu da su, ba abin da sun ka iya amfana maka. As-sadisa, na shidda, tasrihu bi anna man ta'allaqa shay'an, bayyana ne akan cewa duk wanda ya daura kowane irin abu, wakila ilaihi, an rataye imaninsa gare sa. Kun gani, shi yasa nace muku ba layu ba, ko zoben kasa da manuhar wanda ya kare ka ne daga kandu, ya kare ka ne daga rashin lahiya, ya kare ka daga musibu, to an rataye imanin ka da shi. Dan da ka hito kaga babu zoben nan, ce babu lahiya, sai ka koma doka ta ta yanda in laya ce, an rataye imanin ka da layan nan ha, da ka hito ka manta da ita, sai ka koma. Duk nisan tahiya sai mutum ya koma. Saboda me? An rataye imani ne. Kaga da imani ne yana ga Allah, ya san duk inda yake shige ne da ya ce ne, wa ke kula da shi? Allah ne. Duk inda kake yana tare da kai. Wa huwa ma'akum aina ma kanu, duk inda kuke Allah na tare da ku. To amma yanzu an rataye imanin ka da laya, an rataye imanin ka da karho, an rataye imanin ka da zaren banza. Yanzu ka ci gaba da ta kamance da shi, sai ka komo. To shine mala ya ce kun ga ashe bayyana ne anna man ta'allaka shay'an, duk wanda ya rataye wani abu, wukila ilaihi, to an rataye imani ne, an dogara da shi ga abin nan. Dogaro ne yana da abin nan. Iyata ya samu cin nasara huce salum alum, ba mamaki yana tare wani mai aƙida ce alhamdulillah, kun ga mun ka to yan ta'adda can masu gane ma wani ku kai ko baka gani, maza an ka ce maka, maza an ce ma banza na di ba ka gani. Ke da me yake tunani? Ai abin ka gana da yake ɗauki. Awo kai ko yan maza dubara yan maza yawa gare ta idan ga gare ma haka. In wani ce ma to wannan hadari na kai ko malumman nan ba ƙarya na da ƙuggan nasu nan, ka zo shagunan su gani wani ma ƙarya za shi biran wani ma mun zo mun ga labi balan ta. Eh, ko ku ci hadisin ƙarya da suka yi, kan suna da hadisin ƙarya tabbatun su can ba Allah ya ce tashi in tayi ka ba. Allah da kai shi ba ya tashi in tayi ka ba. Kuma ayat ga mun gaza ganin ina na take. Ba Allah ya tashi in tayi kaga ai ma Allah ƙarya. Kuma inda ma da ya ce Allah ya tashi in taye ka, inda akan ma'ana ƙware ce, ma'ana su fassara cewa babu inda Allah ya alƙawarin zai baka arziki da zamne, sai ka tashi ka nema, ka tashi ka hau sabab, sai Allah ya taimake ka. Inda kan wannan ne, to inda suke faɗin Allah ya tashi in taye ka wajen shirka ne ho. Eh, namiji bai tsaya haka nan ho. Wani ma cikin uwaye za su taimaka abin nan wasiya, namiji bai tsayawa haka ho. Dole sai an ta dubaru ho, sai an nemi taimako, sai an nemi taimako, ya nemi taimako kware. In ka tai wajen maluma su yi ma kaza, eh, an tashi tsaye kenan da duk zauna kake. Allah ka kare mu. To kun ga bayyana ne, duk wanda ya rata imani, duk wanda ya rata wani abu, sai a bar shi da rata imani, a dogara da shi da wannan. Asabi'a, na bakwai, tasrihu, bayyana ne bi anna man ta'allaka tamimatan faqad asharak. Shi ma bayyana ne, duk wanda ya dama laya ya yi shirka, duk wanda ya dama laya. Kuma muna nan akan wannan fahimta mayya mayya wannan ga cikin sahabbai. Mu ga fahimtar mu, kowace irin laya ce, kar ka ta zuwa dama ta, saboda dalilan da sun ka kawo yana iya kanka zuwa ga dama wata laya da ba ta Qur'ani ba. Ana iya dogarar da imaninka da wannan layar da ka ta kamanta da ita, sai ka komo ɗaukarta, ko ba haka ba? Kuma ana iya sai ya ka walakanta Alƙur'ani, dan laya ce ta Alƙur'ani, kana shiga dushi da ita, kana iya shiga wurin da bai da tsarki da ita, kai wani ma yana rataye da ita, yana iya zina da ita, ko ba haka ba? In gani kuma har hujjar su ta gaba sun ce annabi ya ce tamimatan, ko ce irin laya, bai istisna'i ba. Inda banda laya kaza da ya istisna'i ko aha, illa tamimatul Qur'an, to duka ne tamimatan. Ai in ana son istisna'i, sai istisna'i ya zo, kamar da Annabi Ibrahim ya ce Innani bari'un mimma tushrikun, sai ce mi? Illa allazi fatarani. Kaga ce innani bari'un ko bara'un ne? Innani bara'un mimma tushrikun, ni na baranta daga dukkan abin da kuke shirki da shi. Sai ce illa allazi fatarani, sai istisna'i, ko ba ka ba? Sai wannan da ya kage halitta ta. Ai kaga ya baranta da dukkan alloli. Kaga ce innani bari'un mimma tushrikun, ni na baranta daga duk abin da mutane suke bauta. To in ba da an kai wannan istisna'i ba, sai ka sake na hadda Allah, tunda Allah ba ana bauta shi ba. Amma sai ce illal ladzi fatarani, sai wannan da ya kage halitta ta. To kun ga ai istisna'i. To shi ma na tunda aqida ce, inda ayyara da layar Qur'ani sai a istisna'i da ita, illa tamimatul Qur'ani, ko ba haka ba? Ha. Kuma barinta yan haka sun kai saddun lil zari'a, yan saddun lil zari'a sai a hana ma abin da ana ganin bai da laihi, saboda me? Kar ka abka ma abin da yake da laihi. Saboda wallahi laya da inda mutum ya buɗe ƙofa ta ɗama ta, to za ta kai shi ga shirka, sai ya koma ɗama layar da ba ta Alƙur'ani ba, ko da ta Alƙur'ani ce ana iya kayan ji ƙarara a rubuta ta da jinin haila, iri yadda yan cibba suna yi, babu abin da ba su yi malam. Yan cibba malam, na rantsi da Allah, in ka ɗauko kashi 80 cikin 100 duk suna sun halakar da al'umma. Su raba su da dukiya, su raba su da 'yan uwansu, su raba su da aminansu, uwa uba su raba su da imaninsu. Wallahi dan saboda iya ga shi dan cibban iya ga kana tare da ustazu wani ga can, ya ce to ha wani haka raba kanka da shi, mun kana tare da shi, kai ko abokin ka na yan team wace raba kanka da shi, dan saboda in kana tare da shi fa to ba za ka samu cin nasara ba. Eh, dan babu tsarki tare da shi. Rabawo, eh, babu tsarki tare da shi, raba kanka da shi. Eh, babu tsarki tare da shi. In ma za ka gaisa da shi to ka san ka ɗebe layatan ka sa ta cikin aljihu. Dina za a yi dai su raba ka da shi, sai su raba ka da shi. Kai ya gane ka yana jin daɗi, kai ko an saya ma sharaɗi. Daga nan har raba ka da shi. Eh, maki, awo, saboda shi ya san in bai raba ka da shi ba, to kai za ka raba shi da shi. Kai ko nan na shi ke tatsaka. In kai rashin sa'a ya gani ga cikin gari goye da shi, sai yau ko dama ya gani kai ba gane shi ba. Yau akwai matsala ho. Na ga muna bug ƙasa abin duhu ɗaya ne ta gani. Da a zo ka haɗu da wani yau. Ce wallahi malam, lalura ta sa da haɗu. Da mu saboda kun san shi cibba wayo na wayo na da dubara. Kuma da yawa dama suna da CID wanda suke binciko musu labarai. Suna da wannan abin nan masu kawo musu rahoto. Yau mun ga wanda shi yasa ka zo wajen malamin cibbo sai ya baka labarin da kai kama maki. To yau akwai matsala, yau eske ba ka samu matsala ba, kai ga garama da matarka ba ko ku da makwabcinka ba a samu matsala ba, ko ku da wani kaza, duk da yanda za shi kamo ka dawai ka girmama shi, kai mamaki lamarin shi. Sai ya ce to saboda muna ta kaza, muna ganin kaza. Sai ka haɗu ce eh, ce awo kalle malamin ce ne awo. Ya ce to ita kanka. La sauka. Yanda Allah yake ganin ka ko duk inda kake, in cikin taro, in kai ɗaya, in to shi ma kaga sai shaidan ya sa ka bashi siffa Allah. Shi yasa suke cewa wani yana ganin hahanji. To abin suke nufi kenan. Kenan duk abin da kake shi na ganin ka. Irin wannan ma in hitowa kai yi kana jin tsoron ma kai da shi. Irin yanda za damanin Kaddaf, Allah shi mai rahama. Ai haka ne ya samu abin da cin nasara. Yana da masu sa ido cikin sha'ani da kai magana ɗan ƙara Kaddafi, da kai magana ana iya kai mai rahoto. Mayya mayya masu matsayi matsayi da su yi tattauna su yi kaza nan cikin wurin nan wani da kai mai rahoto, wani su yi magana ka. Sai ka ji kira a kiraye ka. To kun zauna kun ce kaza kun ce ta mamaki to wannan hudi. Wannan nan da kake gani tare shi. Shi yasa sun ka ji tsoro ne. Tsoron shi suka ji. Allah ya haushe shi a kansu. Tsoron suke ji. To kuma yana daga cikin dama abin da ke karfa mulkin mutum ya zan talaka suna tsoron ka, suna ma biyayya. Yalla ma fahimta. Za ka samu cin nasara cikin mulkin ka. Babu jayayya. Ai ko cikin gida in mata ka ba su jayayya da kai sai abin da ka ce ai za a samu sauƙi ko za a samu jagoranci. Amma ka ce yana ana cewa a'a akwai matsala. Allah ya kare mu.
Na'am. Wal inkar abin nan ina na muke. Asabi'u ne ko asamin yanzu mu tashi. Na'am, asamin na takwas. Anna ta'liq al khaydi, lalle rata zare, min al humma, wai saboda masassara ka dama shi, min zalika, yana daga cikin wannan. Da yana cikin mi? Yana cikin shirka. At-tasi'a, na tara, tilawatu Huzaifata al-aya, yanda Huzaifa ya karanta aya. To karanta aya da dalilin, dalili ne mai karantar da kai ala anna sahaba, akan cewa su sahabbai, yastadilluna bil ayat, suna kafa dalili ne da ayoyi, allati fi shirkil akbar, wanda asalin ayan nan ko ayoyin suna bayani ne akan shirka babba, amma sai su karanta ta mi? Alal asgar, akan shirka karama, dan su karanta da kai hadarin shirka. Ko da wannan, ashe wannan kaga yana karantar da mu, idan aya tana magana akan kahiran jiya, sai karanto da kahiran yanzu, kar a ce a kai kowa ne, kahiran jiya ne ake magana, har yanzu suna ciki. Yalla mun fahimta. Kamar yadda ana bayanin mummune ne, kar ka ce na jiya ne, har na yanzu. Mun gane ko? Aiwa. Saboda al'ibra suna cewa li umumin lafzi la bi khususi sabab. Ibra, abin lura ana dibi ba wai akan wanda aya ta sabka ba, akan gamewa duk wanda ya shahi aiki irin na wanan nan, in aikin kware ne, illa la aiki ne, duka dai. Yawa mun kai ƙarshe da mun. Ya ce kama zakar Ibn Abbas, kamar yadda Abdullah Abbas ya ambata fil ayatul baqara, a cikin suratul ayat suratul baqara, ayat da mun karanto satin ce ne, wa minan nasi mai yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum hubbil. To kaga yanzu wanda ya rataye da laya ta shida dama, sai ga yana son ta iri yadda mummuni ke son Allah. Kai in kana in Allah na in kana tai ba Allah a tare kai ba, kana ƙauna Allah, to shi ma illa tana tare shi na mi. Sai na 10, al'ashira, anna ta'liq alwada'a, lalle sayya wannan alwada'a min al'aini, ka dama shi saboda wai abin nan ɗan kurɗi, ka dama shi min al'aini saboda kandu, min zalika, yana cikin wannan masu dama ƴan kurɗin nan saboda kandu. Na ƙarshe, alhadiya ashara, addu'a'u, yin addu'a alaman ta'allaka tamima, akan wanda duk ya dama laya, kai addu'a gare shi kace anna Allah la yutimma lahu, Allah kai ya cike mishi. Kaga mutum ya dama laya saboda kaza, kar Allah ya biya ma buƙata. Wa man ta'allaka wada'a, wanda ya daura wannan ƴan kurɗi, fala wada Allah lahu, kar Allah ya ɗauke mai rashin la'a, la taraka Allah lahu, kar Allah ya bar shi da wannan, Allah ya bar shi da wannan niyyar tashi na rashin laya jayu, a dawo da shi akan wannan. Allah ya kare mu. Nan za mu dakata. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kaka nake, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun kada mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu koman mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, Allah sha da mu ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allah sha da mu ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Ya Allah, wannan damana da ta fuskanto, Allah kai mana ita lafiya. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.